Makauniyar Ƙaddara, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda mashinan su suka shigo garin, idanu ca a kansu, a take ƙananan magana suka fara tashi akan wai an kai Zinnira kusa da ni an zubar da ciki. Su dai bai san suna yi ba ma, wani matsanancin tsoro ne ya shiga zuciyar Zinnira. Ganin sun iso gida, daga ita sai Gwaggo Larita suka iya shiga gidan. Suka hau juyawa nasu gidajen suka yi abin su nan, ba san yadda za su tunkari 'ya'yansu da wannan magana ba. Gashi likita ya ce a bar Zinnira ta huta na kwana 2 kamar yadda jikinta ke buƙata. Mata ne cike da gidan danƙon, ana ta arerewa da guda dan masu kiɗan ƙwarya inda ta kira suke wasa a gidan dai wai yau take nata yinin bikin. Da farko har suka shigo gidan suka ma kusa kaiwa ɗakin kwanan su Zinnira, babu wanda ya kula da su. Suna gab da shigewar ne inna ta hango Zinnira a tsawace ta ce, "Ke dakata mani, masu kiɗa ku saurara kaɗan, ina zuwa." Kamar wadda ta yi busa da sarewa a kunnuwan jama'a, a tare gidan ya tsit. Hankalin kowa ya dawo kan Zinnira da yaya Gajeje ta sa ta saurin nufo su ita ma. Kusan a tare suka iso gaban Zinnira ɗin. Inna ta kalla Gwaggo Larita da ta yi kamar bata ji ta ba, tana neman shigewa ɗakin su Zinnira ɗin. Lalle ko ba a faɗa ba, yanayin da kuka shigo mana gida kawai ya tabbatar da zancen ciki. Da sauri Gajeje ta katse ta da faɗin, "Haba inna, wace irin magana ce haka? Wannan ai zance ne na cikin gida ko?" Harara inna ta watsa ma Gajeje, ta kai hannu ta fincike hannun Zinnira da kanta ke a ƙasa, hawaye masu zafi na zararo mata a saman kumatu. Hannu ta sa ta yaye hijab ɗin jikinta ta jefar, ta kama rigar ta za ta cire wa Gwalari da ta riƙe ta a fusace. "Wallahi wallahi kin ji na rantse sau uku, in har kika hidda ma yarinyar nan riga yau sai na nuna miki ni jinin gidan Baduko ce a Asabe. Wai kina tunanin ana tsoron ki ne ko me? Mi yarinyar nan ta tsare miki a gidan nan ne wai shin? Idan ma cikin ne da gaske a jikinta, ai ke ce silarsa, don ke ce kika hana mata rayuwa zaman lahiya kamar yadda kika hana ubanta. Ya aro mahaifiyarta don ya da sauƙi, kika shiga kika hita sai da kika ga ta bar gidan saboda son zuciyarki. Wa ma sani yanzu ma ko ke ce kika biya aka lalata ma yarinya rayuwa. Dan wallahi duk abin da aka ce kin yi, Asabe, na san zaki iya mahiyinsa saboda son duniyarki. To fa babbar magana." Waɗannan zantuka na Gwaggo Ritu a take har gitsa gidan, kafin ka ce mi taron biki ya zama taron fada da bala'i. Tun ana yi a cikin gida har aka koma ƙofar gida, abu kamar wasa sai ga karamar magana ta zama babba. Don kuwa dai fada ya juye tsakanin dangin baba da na inna. Yayin da jama'ar gari suka rabu gida biyu, wasu na goyon bayan inna, wasu na goyon bayan dangin baba da Zinnira. Abu ya zamari har magariba babu alamar za su sarara. Daga ƙarshe sai da zance ya kai su da gidan mai gari da ya aiko aka tattare su zuwa can. Sosai zancen ciki a jikin Zinnira ya tayar ma da mai gari hankali. Don har ransa yake jin ƙaunar yarinyar da tausayinta tun a ran da suka zo shari'ar nan, shi kaɗai ya san abin da ke ranta gaba da Zinnira. Dan ya ɗaukar ma kansa alƙawarin zai tsaya mata ta karatu, kuma ɗansa da ke karatu yanzu haka a Katsina shi yake burin zama mijinta. Sai kuma ga shi wannan magana mai ban tashin hankali ta bullo rana tsaka. A yau ma tambayar duniya amma Zinnira akan wane ne mai ciki, ta ce ita bata taba aikata iskanci ba. Don haka bata san ina ta samo ciki ba. Lalle wannan al'amari ya kai a kira sa makauniyar kaddara. Ita da ciki ke jikinta bata san yadda samuwarsa ta wanzu ba, su kuma da ke tuhumar ta ina za su kama. Ganin dare yana neman rufawa, mai gari ya ce su je gida, gobe idan Allah ya kai mu zai neme su. Don wannan magana babbar magana ce. Dole ne sai sun je ga hakimin kusa da ko a samo bakin zaren a can. Wannan magana ta tada ma inna da Zinnira hankali matuƙa. Ita inna tsoronta Allah, tsoronta a gano gaskiyar da sa hannunta Zinnira ta tafi Katsina, saukin ta ma hajjilanti ba ta dawo garin ba ai tun tafiyar da ta yi da su Zinnira din. To amma ta san aka je gaban hakimi ai cewa za a yi sai wajen yan doka, police. Daga haka kuma sai wajen alkali. Lalle tsugunna bata kare ba kenan. Ba burin ta kenan ba, babban burin ta kawai Zinnira ta bar mata garin baki ɗaya don ba ta ƙaunar ganin ta a jikin su kamar yadda ta tsani mahaifiyarta sanda tana tare da su. Sanin halin inna ya sa Gwaggo Larita tafiya da Zinnira gidanta bayan ta saka Sa'a ta tattaro mata duk kayan Zinnira da ke a can gidansu. Nan dole ne ta dawo zama a gidajen ɗaya daga cikinsu har Allah ya sauke ta lafiya. Tunda suka shigo gidan sam hankalin Zinnira baya a jikinta, a hankali wani irin tsanar garin danye da komai nasa ke shiga jikinta. Ko da Sa'a ta kawo mata kayanta tana zaune can rakuba kanta cikin kafafu. Ba kuka take ba, ba kuma tunani ba, bakon al'amari da ke shiga cikin jikinta ne kawai ke ratsa ta. Ta dago ta kalli Sa'a ta dafa ta, ganin yadda Sa'a ke hawaye ya sa ta sakin wani murmushi mai ban mamaki. Ba tare da ta ce komai ba ta mai da kanta yadda yake. Hankalin Sa'a ne ya ƙara tashi don a duk sanda ta ga irin wannan murmushin a fuskar Zinnira to ta kai kololuwa a shiga tashin hankalin rayuwa kenan. Dan duk lokacin da takurawa da matsawar inna ya mata yawa ba ta kuka.
Ko nuna tausayinta suka yi kuma sai dai ta yi musu wannan murmushin, ba za ta taɓa tankawa ba. Zuciyar Gwaggo Larita a kusa take sosai da bakin cikin halin da suke ganin Zinnira ta jefa kanta da kuma haushin inna da na baba da ya koma tamkar mara amfani a gare su. Yanzu haka a kabar guntsumin nan da ake yi yaƙi cewa ƙala. Wannan takaicin da suka yi mata yawa ne ya sa ta shigewa ɗaki ta bar Zinnira waje zaune ba tare da ta ce da ita ta waje ta kwanta ba. Sauƙin ta ma ita ma su kaɗai ne a gidan sai matan 'ya'yanta biyu, su ma kuma an katangame ma kowace sashin ta, babu mai ganin kowa. Abinka da ƙauye, a hankali garin ya fara ɗaukar shiru har ta kai Zinnira da ke zaune a ƙofar ɗakin Gwaggo Laritu barci ɓarawo ya sace ta, har ta kai ga zamewa ƙasa ta kwanta akan simintin wajen tefulo da jakar kayanta da Sa'a ta kawo, da yake ba wata babba bace dan kayan nata ba su wuce a ƙirga ba. Barci ne sosai mai nauyi ya gaba da ita, yayin da ita ma a can Gwaggo Laritu ta yi tunanin idan Zinnira ta gaji da zaman wajen za ta shigo ɗaki ta kwanta, barcin ya gaba da ita dan gajiya. Tamkar wadda aka ce ta tashi, Zinnira ta miƙe zumbur. Babu wani tunani ta ɗauki jakar kayanta ta nufi hanyar ƙofar gidan nasu Gwaggo Laritu. A hankali ta zara sakatar murfin gidan ta fice kamar tana tsoron wani ya ji ta ko ya ganta. Kallon gabas da yamma, kudu da arewa ta garin tsit, babu alamar akwai wani rai mai numfashi. Ga wata yayi nisa, babu wani hasken kirki, ga sanyi kasancewar lokacin sa ne, sai dai farko farko dan bai yi ƙarfi ba. Ta sauke wani nannauyar ajiyar zuciya ta fara tafiya babu alamar tsoro ko fargabar jin garin shiru ta tare da ita. A cikin daren nan Zinnira ta nausa kanta cikin daji ba tare da alamun akwai hankali a jikinta ba. Dan yadda take matsoraciya, ko fitsari ya kama ta da dare sai ta tada yayi Sa'a ta raka ta. Amma yau sai ga ta a hanyar daji cikin tsakiyar dare babu ko gizo. Tafiya take ba tare da ta san ina take dosa ba. Gashi babu alamar gajiyawa tattare da ita. Duk da mai kallo a kallo ɗaya zai iya fahimtar lallai tana tare da gajiyar, amma ita kasancewar ba ta cikin hayyacinta bata sani ba. Babban burin ta kawai ta yi nesa da garin Danya baki ɗayansa. Bata damu da yunwa da kishirwar da ke damunta ba, balle ta tuna bayan ita akwai wata halitta a jikinta da ke buƙata idan ita bata buƙata. Kusan daidai ƙetarowar alfijir ta iso bakin titin da bata san ko na wani gari bane ba, bata kuma tunanin son ta sani din ba. Ta zube a ƙofar wani shago ta kwanta cike da gushewar hankali da na tunani. Wani irin nan nauyin barci ne ya kwashe ta kuwa kafin wani dogon lokaci ta fara sauke numfashi. Tsabar gajiyar da suka kwaso ne a yinin yau ya saka Gwaggo ta barci mai nauyi sosai. Har ta kai da sai da babban ɗanta ya leko sashin domin ta da ita da asuba, dan da kullum ita ce mai tashin su, amma sai gashi sun riga ta tashi. Rashin jin motsinta kuma ya tabbatar masa da makara ta yi kenan. Tashi ta yi da kyar tana mamakin barcin da ta yi haka mai nauyi, ga ƙofar ta buɗe, alamar Zinnira ba ta rufe musu ƙofa ba. Kallon saman gado ta inda ta bar mata ta kwanta, don ita dama ba ta iya kwanciya a gado sai ƙasa. Ganin babu kowa a gadon ta yi tunanin ko Zinnira ta bayi ta shiga ita ta tashi ne. Bata damu ba, ta fito ta gabatar da alwala saboda tunanin Zinnira na bayan ya sa ta zuwa can wajen dabbobinsu ta yi fitsari, ta zo ta yi alwala kar makarar ta yawa. Hankalin Gwaggo Laritu bai sake tashi ba sai da ta har ta idar da sallah, gari ya dan sha babu motsin Zinnira. Ajiye tarbin da take ja ta yi ta fito tsakar gidan, ganin babu alamar ta yasa ta nufar ƙofar bayi ta yi gyaran murya. Shiru ta sake ji, nan ma shiru, sai kawai ta danna kai gaban ta ya faɗi ganin babu alamar an yi amfani da bayin ma. A rikice ta fito, hakan ya daidai da dawowar Awwal babban ɗanta daga masallaci. Shi Safiyani yana Lagos neman kuɗi. "Mama, lafiya ko me kike nema?" A rikice ta ce, "Zinnira wannan yaron ba ta faɗar sunansa saboda ɗan fari. Ban ganta ba." Da mamaki shi ma ce, "Dama a nan ta kwana ko zuwa ta yanzu da sahe?" "A nan ta kwana mana, tare da ita muka taho nan saboda gidan nasu ka san akwai mutane, ba zai yiwu zama gare ta ba aiko." "Haka ne mama," ya faɗa yana ci gaba da lalleka ko ina na sashin nata. Har ta kai sa ga fita nasu sashin, har sashin ƙaninsa Safiyanu ya tambayi matar, ta ce bata ga Zinnira ba ita kam. Ba ma ta san anan ta kwana ba, don san da suka gwalari da suka dawo gidan ta yi barci kasancewar tana da tsohon ciki dama. Wani tunani ne ya zo ma Awwal a idan bai manta ba da zai fita sallah a buɗe ga ƙofar zaure. Ya dawo sashin gogo yana faɗin, "Lalle mama akwai matsala, Allah ya sa yarinyar nan ba guduwa ta yi ba, don wallahi a buɗe na ga ƙofar soro yau, kuma na tabbatar ba za ki kwanta ba ki rihe ba." "Hasbunallahu, wallahi na rihe wannan yaron ni kuma takaici da damuwar da suka haɗu suka yi min yawa yasa na shigewa na barta a nan zaune akan idan ta gaji da zaman za ta shigo ɗaki ta kwanta. Aiko zama bai ganna ba, bara mu ga tana gidan nasu." "A'a mama, i zaman ki, ni bara na je, kai dai bar su na je. Ai ba fasa zancen za a yi ba, cikin hikena za a duba ta."
Dan dama dole na je gidan saboda aiki tun da yau ne ɗaurin auren Karima. Ba dan hakan ya masa ba ya haƙura, dan har ransa yana son Zinnira da tausayinta matsayinsa na ɗan uwanta. Ko da inna ta je gidan bata shiga ba, dan dama bata zo don ta shiga din ba, ta yi alƙawarin har a gama wannan bikin ba za ta leƙa gidan ba. Sun bar inna da 'ya'yanta kamar yadda ta fi buƙata. Yaro ta samu ta aika ya kira mata Sa'a a nan makwabtansu da ya ce sun kwana ita da su Karima. Babu jimawa ko sai gata ta fito tana matsatsaka ido alamar yanzu ta tashi. Ko gaisuwar ta Gwaggwala Ritu bata tsaya amsa ba, ta ce, "Sa'a, shiga gidan nan naku cikin hikima ki duba man Zinnira." "Gwaggo, Zinni kuma ba a gidanki ta kwana ba dama? Ni dai ba surutu na tambaye be yake ba, je ki fara duba." Kai Sa'a ta kaɗa tana nufar cikin gidan da 'yar hayaniyar waɗanda suka tashi ta fara kaurewa. Babu wanda ta tambaya ta shiga neman Zinnira a gidan sai dai bawa mai ko alamar ta. A rikice ta dawo ta sanar ma Gwaggwala Rita, ita ma sai ta sake rudewa. A ɓangaren Zinnira ko barci ta sha sosai a ƙofar wannan shago har fitowar rana. Sai da mai shagon ya fito ne ya tada ta domin buɗewa. Tashi ta kawai ta matsa gefe ba tare da ta tanka masa ba, shi ma ɗin bai tanka ba. Dan kallon mahaukaciya kawai yake mata, duk da babu alamar datti a jikinta. Sabanin kwanciyar yanzu kam zama tai tana kallon motsin mutane da na wucewar motoci. Babu abin da take fahimta da kwakwalwarta ba aiki take irin na mutane ba. Ga yunwa mai tsanani na cinta, don haka ta kurawa mutane da ke a rumfar mai shayi da ke a can tsallaken titi idanu suna sha suna kwasar hira da dariya da gaddamar siyasa. A hirar tasu ne take jin sunan garin da take a yanzu mai suna Tsanyawa. Mai shagon ne ya lura hankalinta na ga masu shan shayin, haka kawai ya ji tausayinta, don haka ya fito zuwa tsallaken titin ya siyo mata shayin da biredi har da indomi. Wajenta ya dawo yana murmushi, "Baiwar Allah, kina son ki ci ko?" ya faɗa yana kallonta. Bata ce komai ba, ta yi ƙasa da kanta kawai tana wasa da yatsun hannunta. Murmushi ya sake yi shi ma ya ijiye mata plate ɗin indomi ɗin da kofin shayin da aka ɗora biredi a sama. "Gashi to ki ci." Kanta ta rausaya masa kawai ta ja plate ɗin. Nan ma bata yi magana ba, bata yi ko tunanin wanke hannu ba balle yin sallar asuba. Ta sa hannu ta hau cin abincin a natse kamar yadda nutsuwa ta kasance jinin jikinta dama can. Ci ta yi ta koshi, ta yi gyatsa ba tare da wanke hannun ba ma a yanzu ta zame ta sake kwanciya sai barci. Sosai tausayinta ya sake cika zuciyar mai shagon nan, ya zo ya kwashe kayan da ta gama cin abincin ba tare da ya yi magana ba. Yanzu ma barci sosai Zinnira ta sha a wajen don bata farka ba sai gabanin la'asar. Zama ta yi tana kallon mutanen garin da ke ta faman kai da komowa don wajen ya sake cika fiye da ɗazu da safe. Ga titin motoci na ta kai kawo suma. Mai shagon nan ne dai ya fito sallar la'asar ya ganta zaune ta tashi cike da tausayinta ya ce, "Baiwar Allah, kin tashi ashe?" Bata tanka masa ba yanzu ma. Ta dai ɗago kai ta yi masa kallo guda ta mai da kanta kasa. Yanzu ma kamar ɗazun murmushi ya nufi inda masu abinci suke siya mata ya zo ya bata. Kamar ɗazu bata tanka ba kuma ta wanke hannu ba ta hauci tare da ɗaukar ledar ruwan ta fasa ta sha ta ƙoshi tana lumshe idanu tamkar ɗazun. Sai ta sake zamewa a wajen ta kwanta sai barci. Mai shagon ya dawo sallar la'asar ya ganta ta koma barci, mamaki ya kama shi sosai ganin barci bai mata wahala. Ya ma fahimci yunwar ce ke tada ta kenan. Barcin kuma shine salon nata lalurar. Har lokacin tashin sai yayi kusan ƙarfe 8 na dare bata tashi ba. Ya sai abinci ya ijiye mata bayan ya rufe shagon ya wuce gida. Zinnira bata farka ba sai kusan 12 dare, yanda ta tashi tana riƙe ciki da matsa fuska zai baka tabbacin yunwa ce. Idan tana sauka akan roba rufe da leda ta yi saurin jawowa kuwa ganin abinci jikinta har rawa yake ta hauci. Sai da ta cinye ta ta sha ruwa sannan ta miƙe tamkar an tsikare ta, jakar kayanta ta ɗauka ta fara tafiya tamkar daren jiya. Dan ji ta yi gaba ɗaya nan ma ta tsane sa, burin ta kawai ta ƙara gaba ta yi nesa da garin na Tsanyawa. Tafiya take cikin gushewar hankali da tunani tamkar daren jiya. Gashi abin tashin hankalin yau akan titi ne, sauƙin ma dare ne babu yawan motoci sai jefi jefi. Haka dai ta ci gaba da nausa kanta cikin kariyar Ubangiji a wannan dare ma. Hankalin kowa ya tashi na rashin ganin Zinnira ɗin dan Gwaggo ta kasa haƙurin ɓoye rashin ganin nata tai, sai da ta fasa a take aka shiga neman ta lungu da saƙo na garin. Sai dai ganin har wani daren ya sake rufawa kowa ya fahimci dai da gaske Zinniran ta sake guduwa kamar yanda Inna ke faɗi cike da gadaran tabbatarwa tana dariya kuma. Kuma duk da tashin hankalin rashin ganin Zinnira ɗin a haka aka ɗaura auren Babawo da Karima. Aka kuma kai ta gidan mijinta a wannan daren don za su fara zama a nan danya kafin su wuce Kaduna kamar yadda ya faɗa. Washe gari an sake tashi da neman Zinnira a ƙauyen kusa da su har zuwa kusa da ko za a ji labarin ta hau mota zuwa wani waje, babu wani labari makamancin an ganta da suka jiyo. Haka suka dawo gida cike da damuwa da tashin hankalin wannan al'amari. Ran inna ya ɓaci idan haka Ba haka ta so ba sosai a ce kowa ya dinga zagi da faɗin Zinnira guduwa ta sake yi wajen karuwancinta, amma sai daga saɓanin haka kowa ma sai tausayinta yake yi da damuwa da halin da za ta shiga bayan wanda ta shiga a ciki. Sa'a kuwa kuka ta ci na tashin hankali ita da yaya gajeje, har ta kai sa'ar da kwanciya zazzaɓi mai zafi, duk da a tuna ba damuwa ta da Zinnira ba. Ita kanta sai ta wuni sukuku da ita don jini ya wuce wasa ai. Wannan yasa duk bikin na Karima ya ki armashi kamar yadda Inna ta ci buri. An ɗaura aure ne kawai hankalin mutane ba a kwance ba. Kamar koyaushe yanzu ma baba bai ce ƙala ba akan al'amarin. Sai dai a kallo ɗaya zaka fahimci tsantsar tashin hankali da damuwar da ke a tattare da shi. Yana tsananin so da ƙaunar Zinnira, musamman da ya zan soyayyar da yake wa mahaifiyarta bayan barin ta gidan nasu duk sai ya tattara akan Zinnira, bayan ita ma wadda yake mata. Don wannan tsantsar soyayyar inna ta hango ta tare da shi, ai ta shiga ta fita ta raba tsakaninsa da 'yar tasa, har bai iya cewa uffan akan lamarinta a gidan. Haka wannan dare ya kasance wa duk wani masoyin Zinnira a cikin tashin hankali da damuwa da tausayinta. Inda washe gari kuma suka sake tashi da wani sabon tashin hankalin na barin baba shi ma garin. Wannan tashin hankalin ne ya sake ruɗa suka sake ƙara yinin ranar da neman Zinnira da baba a dukkan garuruwan da ke da maƙwabtaka da su. Sai dai babu ko da labarin ɗayan su iya kuma saɓanin jiya har da inna a wannan tashin hankalin. Dan ba taɓa tunanin baba zai iya bin bayan Zinnira ba, duk haukanta da rashin tausayi tana bala'in bala'in son mijinta uban 'ya'yanta. Dan ba dan ma soyayyar da take masa ba, ba za ta taɓa zuwa wannan ƙauyen ta zauna ba da sunan aure. Saboda garin su marabar Musawa yayi 20 ɗin dan yawa da komai na kayan more rayuwa. Tamkar jiya yau din ma sai gabanin asuba Zinnira ta yada zango a wani ƙaramin ƙauye da ke a bakin titi. Yau kuma ƙarƙashin wata bishiya ta samu ta kwanta sai barci. A haka mutanen ƙauyen suka waye gari suka ganta, da farko ma su tsorata suka fara yi, dan a fuska da jikinta babu mai ɗaukar ta mara hankali kasancewar koman tafe take. Haka yara suka zagaye ta har ma da manyan, kowa ya kasa zuwa inda take. To duniyar ce babu gaskiya ai. Barcinta ta sha sosai sai wajen 12 ta farka da yunwar kamar jiya. Ta shiga ban mutane da ke zagaye da ita da kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare da ta yi magana ba. Ta mai da kanta ƙasa ta dugar tana yamutsa fuska ta dafa cikinta don yunwa take ji sosai. A ɗan tsorace wani dattijo a cikin su ya ce, mutum ce ko aljana? Banza Zinnira ta yi masa bata amsa masa ba, sai famar riga ciki take ita kaɗai. Kusan min tuna 5 ta ɗago tana kallon su, hawaye na zurara mata. Cikin rawar murya ta ce, don Allah ku bani abinci. Kallon kallo suka shige a junansu ba tare da wani ya amsa mata ba. Cikin fusgar numfashi ta kuma faɗin, abinci don Allah zan mutu. Tausayinta ne ya kama wani matashin saurayi da ke tsaye gefe da jikka a hannu, alamar abin hawa yake jira. Ya matso kusa da ita yana faɗin, komai aka baki zaki ci dai ko? Da sauri ta kaɗa masa kanta. Fuskarsa cike da tausayinta ya zaro 50 aljihu ya ba mai wainar yar tsala ta gero a gefe yana faɗin, ba ta duka. Amsar kuɗin mai yar tsala ta yi ta zuba mata wainar a roba ta sa yaji a gefe ta miƙa wa saurayin. Shi ne ya aje mazannira gabanta za ta saka hannu ya dakatar da ita akan ta bari ta wanke hannun. Ina bata saurare sa ba, ta hau cin kayanta hannu baka hannu ƙwarya. Sai gashi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta cinye tas ruwan da ya ijiye mata ɗan wanke hannu ta raruma ta kafa kai ta sha sosai. Sai ga ta tana limshe idanu da sakin murmushi a fusge ta ce masa na gode. Daga haka ta zame ta kwanta a wajen sai barci. Yanda ta yi ɗin ya ba ma kowa mamaki, sai dai bayanin wani tsoho ya saka su mai da kallon su gare su. Wannan yarinyar ba mahaukaciya ba ce, da alama kurciya aka yi mata ko makamancin hakan. Baba Lado, miye kurciya? Saurayin da ya sai mata yar tsala ya tambayi tsohon. Kamar tsohon ba zai sake magana ba sai kuma idan girgiza kansa yana mamular goron da ke bakinsa. Kurciya asiri ne mana Shamsu, akan yi wa mutum idan ba a son ya zauna a waje, akan yi asirin a jikin tsuntsuwar kurciya, duk inda kurciyar ta nufa can mutum zai nufa shi ma. A take jikin mutanen wajen yayi sanyi, tausayin Zinnira da bata san suna yi ba ya shige su sosai. Suka shiga ambatan sunan Allah ya saka mata. Yau ma kamar jiya yunwa ce kawai ke farkar da ita, da ta samu ta ci sai ta koma barci. Da daddare tsohon nan ya saka aka kama masa ita zuwa gidansa da nufin zai taimake ta. Babu musu ko matarsa ta amshe ta hannu bibbi, don dama ya mata bayani akan Zinnira ɗin, hasali ma ita ce ta ba da shawarar su taimake ta. Sai dai kuma yau ma cikin daren ta farka a firgice kusan ƙarfe 1. Cikin sanda ta sulale ta bar gidan dan ko katangar kirki tsofaffin ba su da ita. Haka ta ɗauki hanyar titi ta tafiya cikin ficewar hayyaci. Sai dai wayar gari suka yi babu ita, sun tausaya mata matuƙa. Nan ba san inda ta nufa ba kuma gashi ko jakarta bata ɗauka ba, nan ta barta a gidan nasu.
Haka al'amarin ya ci gaba da kasancewa a kan Zannira. Duk inda asuba ta yi takan tsaya ta yada zango a wani garin ta samu tallafin abinci, wani garin ko babu mai kallon ta, don zuwa yanzu kamanninta sun fara canza saboda rashin wanka da sauran bukatu. Ba kullum take samun damar yada zango a gari ba, wata rana a daji take yada zangon. Haka za ta yi na kuka da juye-juyen yunwa har barcin nata na ka'ida ya ɗauke ta. A ran da ta cika kwanaki 11 da baro gida, Allah ya iso da ita cikin garin Kano, inda ita bata san ina ne din ba, sai dai ta ga yawan jama'a da gine-ginen nan ya fi na duk garuruwan da ta baro a baya. A nan ɗin ma ba a hayyacinta take ba, dan kamar yadda ta saba kwanciya da tashi ta ta tafiya haka ta ci gaba da yi. Hakan ne yasa ta yi ta nausa kanta cikin ƙwaryar Kano sosai har bata san tana yi ba. Zuwa yanzu har ta kai kowa kallon mahaukaciya yake mata, dan yaran kan tsokane ta, har ma manyan sukan kore ta idan ta dan laɓaɓa wani wajen za ta huta ko tana neman abinci. A haka ta sake share kusan sati 2 cikin ƙwaryar Kano, inda kuma an haɗa da barowar ta gida tana neman ƙulla wata ɗaya. Dan cikinta ya fara fitowa fili kowa yana gani, duk da ba wani uban girma yayi wani a zo a gani, duk da yanayin da take ciki haka take kasancewa cikin laulayi. Don kusan kullum da zazzaɓi take kwana, wani abin kuma idan ta ci takan yi amansa don baya zama. Yau da ta kasance Juma'a, mutane na ta kai kawo na zuwa masallatan Juma'a a cikin garin na Kano, wanda a yanzu haka Zannira na gab da barin garin tana neman ɗaukar hanyar Jigawa Dutse. Tafiya take a hankali cike da kasala saboda rashin samun inda za ta raba ta kwanta tun ɗazun. Don tun barcin gabanin asuba da ta kwanta a ƙofar wata makarantar gari na wayewa aka koro ta, shine har yanzu bata samu ta sake samun wajen kwanciyar ba kuma. Ga yunwa na cin hanjinta da zazzaɓi, tun tana tafiya tana kallon inda take saka kafarta har ta kai idanuwanta sun lulluɓe da duhu. Gudu motar take yi sosai daga hanyar Jigawa tana nufo cikin Kano, yanda fasinja ɗin cikin motar ba su damu da gudun da direban ke yi ba zai tabbatar maka da su ma son ai gudun ne suke don su samu sallar Juma'a cikin jami'i. Sau idan sa bai kula da abin da ke gabansa ba, sai da ya zo gab ya ƙoƙarin taka birki yana salati kamar yadda su ma fasinjojin ke yi cike da tashin hankali da rudani. Sai hakan ya gagara don sun riga sun zo gab da ita, gashi ita kuma san ba ta jin uban hon ɗin da direban ke zabga mata da iyakar ƙarfinsa ba. Ji kake wani ƙugu motar ta ba da sauti mai ban tsoro, yayin da razananniyar karar da Zinira ta kwala saboda azaba ta danna karar ƙugin da motar ta yi. Cikin tsananin tashin hankali kowa da ke a cikin motar yake ƙoƙarin fitowa, don cikin amincin Allah babu abin da ya faru da kowa a cikin su, gaba ɗayansu kan Zinira da ke kwancen warwar a ƙasa suka yi. Kowa na salati a rikice. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.